Shekarunmu Ɗaya, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Meye take yi? Tana kicin ai. Haba, kicin ɗin lafiya? Tana amarya shine mami za ta bar ta ta shiga kicin? Fi sabilillahi? Ina ga fa yaya kai take haɗa ma breakfast. Saboda aikin nata da na samu tana yi daban da na su mami ne. Okay, ya faɗa yana wucewa yana jin tsananin ƙaunarta na ninkuwa a zuciyarsa. Ya san ko a da da yake ba mijinta ba, tana kyautata masa da hakan, balle kuma yanzu da ya zama miji a gare ta. Fatansa Allah ya bashi ikon kulawa da ita da kyautata mata. Da wannan tunanin ya buɗe ɗakin ya kwanta bacci. Sai wajen ƙarfe 8:30 ya tashi. Sai da ya fara gyara ɗakin tsaf sannan ya shiga wanka. Wanda ya yi hakan ne saboda kar Ahyan ta zo ta ce za ta gyara. Ya fi so yanzu ta huta abinta. Da tunaninta maƙale a zuciyarsa ya yi wanka ya fito. Ya fara tsara zazzafan shirinsa. Bai fi mintuna 20 da fitowa daga wankan ba. Ya gama shirinsa cikin wani lallausan yadi ash colour mai shara-shara, har ana iya hango farar vest ɗinsa. Bai saka hula ba, sai dai sajensa da gashin kansa da aka rage wajen aski kawai ya gyara. Ya saka takalmi da agogon fata farare. Wani irin kyau na musamman da ƙamshi mai kashe zuciya mai shaƙar jikinsa ke yi. A nutse ya fito, ya nufi side ɗin su Mami. A ɓangaren Ahyan, breakfast na musamman ta shirya ma sarki nata. Komai ta jera masa a cikin basket, ta ajiye a kicin ta wuce ta yi wanka. Cikin sabon lace light pink mai zanen baƙi da golden brown ta shirya. Ta watsa ɗaurin ɗankwalin da ya fito da kyawun fuskarta. Yayin da ta tsara makeup. Bayan ƙamshi, babu abin da jikinta ke yi. Mayafi golden ta ɗauka, ta yafa ta fito. Tana ɗaura agogo, ta kalli Mami ta ce, "Zan je na gaida su Amma." Tana ta kallonta ta ce, "To shi kenan. Ni ma zan shigo zuwa anjima." Da to ta amsa ta fita riƙe da wayarta. Sai ƙwas ƙwas take yi da takalmi mai tsini wanda yake sanye a ƙafarta. Duk wanda ya kalle ta, dole ya ƙara kallonta. Ta fito sak a amaryarta. Cike da izzar nan take takunta tamkar hawainiya. Duk inda ta wuce sai ta bar musu daddaɗan ƙamshin turarukan jikinta. Tana shigowa tsakar gidan, matan da ke zaune kan tabarma suna kari suka dinga guɗa suna kallonta. ‘Yar Inna Asabe da ke zawarci tana ta tsokanarta da "Amarya ba kya laifi." Ita dai murmushi kawai ta yi, ta gaishe su ta wuce falon Mama. Tana shigowa ta ji muryar Amma na cewa, "Shi ya sa na ce a kira ka, saboda sam wannan auren bai min ba. Ahyan ba sa'ar aurenka ba ce." One by one, Ahyan ke bin mutanen da ke cikin falon da kallo. Su huɗu ne. Abba na zaune ƙasa shi da Mama. Yayin da Amma da ƙanwar mahaifin Mama mai suna Inna Habiba suna zaune kan kujera. Sai Anty Ɗahara da ke zaune gefe, matar Uncle Mustapha. Tunda Ahyan ta lura da fuskar Abba da Mama babu walwala, ta fahimci Amma ta yi abin da ya sosa ransu. Ko sallama kasa yi ta yi, sai dai kawai ta yi tsaye fuskarta a ɗaure. To alhamdulillah, ga ma Ahyan ɗin nan. Takwara, maza ƙaraso mu yi magana. Ba musu ta ƙaraso ta zauna ta gaishe su. Mama da Abba ba su amsa ba. Amma ta ci gaba da cewa, "Ga mahaifinki nan zaune, na ce masa ban yarda da wannan auren da suka haɗa baki da Kabir ba, wato Daddy, suka ƙulla ba. Ba tare da saninmu ko shawara da mu ba. Me yasa shi yaron ba a bari ya zo ni ya same ni ba? Na ji me yasa zai ce ya fasa bayan baki yi masa komai ba. Saboda haka dole Nura ya sake ki. Mahaifinki ya nuna sai mun ji ta bakinki." Babu kunya ko wani ɗar, kai tsaye Ahyan ta ce, "Gaskiya Amma kina wuce iyakarki. Ko Hajiya, kakarta mahaifiyar Abba, ba ta da hurumin da zan bi umarninta balle ke. Ina son mijina, ba zan iya rabuwa da shi ba. Kuma bayan haka ba zan tsallaka umarnin mahaifina ba. Uwa uba kuma ba zan ƙi jinin Mami ba.
Matar da ta ɗauke ni kamar 'yar cikinta, ta riƙe ni da amana da kulawa da tarbiyyata, ba ta taɓa gajiyawa da ni ba tun ina 'yar shekara 5 nake wajenta. Haba Amma, me yasa ba kya ganin kirkin mahaifina sai ƙorafinsa kullum da kike faɗi? Wallahi babu wanda zai raba ni da mijina. Tana faɗin hakan ta saki kukan da babu hawaye ta miƙe tsaye ta fita. Tun da Abba ya haifi Ahyan bata taɓa faranta masa da burge sa irin yau ba. Wasu maganganun da ya so ya gaya wa Amma su ne ta gaya mata. Saboda haka bai da buƙatar maimaici. Uffam bai ce ba, ya miƙe tsaye shi ma ya fita. Sam, Hajiya bai kyauta ba, ba ga laifin yarinya ba. Kuma ni ban san haka abin yake ba, da ban sa kika kira shi gabana ba. Kalaman yarinyar nan sun nuna cewa ba ma sau ɗaya kika yi kwatankwacin hakan ba. To wallahi ki sani sai na sanarwa da yaya kina zubar masa da mutunci cewar Inna Habiba ce. Ita ma ta fita daga cikin falon. Amma ta tsaki na ƙarfin hali saboda hankalinta ya tashi da ta ji ce za a sanarwa mai gidanta. Ta san halinsa bai iya fushi ba tun suna ƙuruciya har yanzu suka tsufa. Yanzu Zainab gabanki za ta rusa ta kuma ki ƙyale ta ba za ki tsawatar mata ba? To yayi kyau, bara na bar miki gidanki ki zauna da mijinki da ƴarki tunda sun fi muhimmanci. Dama gata nake ma Ahyan ba wani abu ba, amma tunda kun kasa ganewa shikenan ai. Allah ya ba su zaman lafiya shine nawa. Mama ta sauke numfashi cikin ɓoye ɓacin ranta ta ce, ki yi haƙuri idan har kina ganin mun yi miki ba daidai ba. Tunda nake da Iliyasu bai taɓa ci min zarafi ko aibata ni ba. Ko danginsa muka samu matsala da su, ko da ni ce bani da gaskiya, bayana yake goyo. Mijina yana min ƙoƙari daidai iya ƙarfinsa. Amma na rasa me yasa ba kya gani Amma. Ko da yaushe kina yin abin da za ki zubar da girmanki a wajensa. Shin so kike yi sai haƙurinsa ya ƙare ya gaya miki magana mai zafi? Ba zan bari haka ya faru ba, mai miji. Ta ƙare maganar tana gyara mayafinta ta kalli matar Uncle Mustapha da ke bin Mama da kallon tausayawa ta ce, ke tashi mu je. Ni fa Amma ba yanzu muka yi da Abban Hanif zan tafi ba. Sai ma gobe za mu wuce. In kun tashi ku bari sai Mahadi ya bayyana, sannan ku tafi. Ta ƙare maganar tana fita daga cikin falon. Anty Ɗahara ta dawo gefen Mama tana ba ta baki. A hankali Mama ta ce, abin da Ahyan ta faɗa shi ne daidai. Har abada ba ni da kamar Maryam. Ta min abin da wasu 'yan uwan nawa ba su min ba. A kan me zan ƙi jininta ya kasance tare da jinina? Shi kansa yaron wallahi in kika ga yadda yake kyautata min, za ki yi mamaki, tamkar uwa haka ya maida ni. Ita kanta Maryam wani abun baya shawara da ita sai ni. Yanzun haka ya kusan gama ginin gidansa ko uwarsa bata sani ba. Ni ce ya sanar mawa, ya ce sai an gama zai sanarwa da kowa. Bai taɓa bambanta ni da Maryam ba. Komai zai mata, ni ma zai mini ne. Ita kanta Ahyan ɗin baki ga irin hidimar da yake yi da ita ba. Amma Amma, a haka Nura bai mata ba? Tana masa kallon bai da kuɗi, wanda ita ce dai bata sani ba. Yaro na da rufin asirinsa. Na tabbatar ta ga motarsa da gidan da yake gini, za ta yi mamaki. Ai Anty Zainab ko ba a faɗa ba, ka san dai wanda ke matakin babban likita ya wuce a kira shi da talaka. Haka ne, Allah ya kyauta. Ahyan na fitowa tsakar gidan ta ɗan daidaita natsuwarta ta fita ta nufi sashen su Mami. Tana ƙoƙarin shiga shi kuma yana ƙoƙarin fitowa. Saboda Mami da ya shigo ya tambaye ta ita. Ta ce masa tana sashen su Mama. Sai ya bar da sallahun idan ta dawo ta kai masa breakfast nasa. Kusan faɗawa jikinsa ta yi, da sauri ta yi baya. Shi kuwa idanu ya tsira mata yana matsowa ya riƙe hannunta guda, ya haɗa da nashi ya rintse, yana lumshe ido, saboda ƙamshin turarukan jikinta da suka daki hancinsa. Sai dai sam ita ta ƙi yadda ta kalle sa, sai ma ta sunkuyar da kai ƙasa. Amarya ba kya laifi, shine ko ki jira ni na zo na yi rakiya? Kuma ɗazun kika gudu ko? Ba kunya na ji ba? Kuma ɗazun na ce fa ina gaishe ka ko? Ni dai ka matsa na wuce da mutane fa. Ina ruwanmu da su mutanen? Wallahi za ki ja na rungume ki. Ta ɗan zaro ido, ya ƙyalƙyale da dariya. Please, mai martaba, ni ka gyara min na wuce. Wow, da gaske ni ke da wannan sunan? Ya faɗa murya can ƙasa yana matsowa dab da ita. Kanta kawai ta gyaɗa masa, tana ɗan murmushi. Thank you Habibti. Amma waye ya yi sanadin fushinki? Da mamaki ta ɗago kanta suka haɗa ido karon farko. Ya ɗage mata gira ɗaya.
Sosai ta ji kunya, sai dai ya mata kyau matuƙa. Oya, ke nake saurare. Ni mai ba ma wani labarin bestie na ne, ba dai a bani ba. Tun muna yara na san halinki, balle kuma yanzu da na zama mai martaba sukutum. Ba wannan Amma ɗin ba ce ba? Kuma yanzu da na ganka na daina fushin. Kuma ka daina kallo na. Habibti kenan. Na ji daɗi da ya kasance idan kin ganni kike jin farin ciki. Kamar yadda ni ma idan na ganki ko na tuna da ke nakan ji farin cikin. A yi ma Amma afuwa, duk da ban san laifinta ba. Yanzu mu je ciki na raka ki, mu ɗauki abin breakfast ɗin mu je ɗakina mu karya. Falon Mami da mutane, kar a ce ba ni da kunya. Na san ke dai mai kunya ce, tunda yanzu har ni kina jin kunyata. A baya kuwa, na sha harara da turo baki ko? Ni dai ka je, zan zo yanzu. Saboda ba ki son yawo da ni? Ba fa haka ba ne ba. To na ji, mu je. Kuma Allah sai kin haɗa ido da ni, mun gaisa, idan muka tafi ɗakina. Saƙon gaisuwarki na ɗazun bai karɓu ba. Ƙin magana ta yi, illa murmushi kawai da take yi. Ga hannunta da ke cikin nasa yana murzawa. Gaba ɗaya ƙamshin turarukan jikinta sun tafi da imaninsa. Ga yanzu yadda ya ji taushin hannun nata, ya ji shi wani iri. Sai kawai suka juya suka wuce ciki. Tana ganin za su shiga cikin falon ta fara turjewa. Bai ce komai ba ya cika ta, suka shiga a tare. Mami ta kalle su da murmushi saman fuskarta. Ta ce, "Kin dawo Ahyan?" "Eh Mami." "To ki zo ki yi breakfast mana." Bata ce komai ba ta sunkuyar da kai. Shi kuwa uban gayyar wajen dining table ya wuce. Ya ɗauki basket ɗin ko a jikinsa ya ce, "Mami, tare za mu yi breakfast da ita fa." Ƙin tanka sa Mami ta yi, sai harara da ta wurgo masa. Ya kama ‘yar dariya ya nufi ƙofar. Sai da ya fita, Mami ta ce, "Ki je mana Ahyan." Bata ce komai ba, sumi-sumi ta fito yana tsaye yana jiranta. "Kin san Allah, da kin bari na shigo sai na baki kunya." Ita dai bata yi magana ba suka jera a nutse suna tafiya. A haka wayarsa ta yi ringing. Ya ɗan yamutsa fuska tare da cewa, "Sarkin gulma ne." Murmushi ya suɓuce mata. "Allah da gaske nake yi bestie. Bara kuma ki ji." Ya ƙare maganar yana ɗaga wayar ya kara a kunne. Bayan ya saka hands free. "Ango, ango, abokina an tashi lafiya?" Cewar Dr. Darma. "Alhamdulillah, ya bebinka? Na san dai jiya ba za ka ƙyale ta ba sai ka samu 'yar mutane ka ma. Na shiga uku. Don Allah ni dai ka kashe ba ruwana." Dr. Darma ya kama dariya ya cire hands free ɗin, ya ce, "Ɗan iska. Duk abin da kake cewa Habibti na jin ka. Saboda haka, anjima zan yi time naka." Daga haka ya yanke wayar, ya zaro key ya buɗe ƙofar ɗakin suka shiga ciki. Ɗakin Ahyan ta bi da kallo, saboda ganin komai ya yi clear. Wato bros ya gyara ɗakin nan, ta faɗa a ranta, tana cire takalmin ƙafarta kamar yadda ta ga shi ma ya cire nasa. Ta ɗan lumshe ido ta kuma buɗewa. Suna zama a tsakiyar kafet. "Tunanin me kike yi?" Ya ƙare maganar yana zaro kula ɗin da ke cikin basket ɗin. Ya buɗe ta farko. Ya ɗan lumshe ido yana haɗiye yawu, saboda ƙanshin pepper chicken da ya daki hancinsa. Kula ta biyu ya buɗa. Wainan dankalin Turawa ce da ta ji kayan haɗi sai ƙamshi ke tashi. Yayin da kuma kunun gyaɗa ke cikin flask. "Habibti, ko ban fara cin komai ba, na san komai ya yi daɗi sosai." Sai ta ɗauki cups guda biyu ta zuba musu kunun gyaɗa ɗin. Shi dai bai yi magana ba, illa wani irin mayen kallo da yake bin duk ilahirin jikinta da shi. A hankali ta ce, "Shi ne ka gyara ɗakin ko? Dama na san sai an mun ƙorafin hakan Habibti. Ko breakfast ɗin nan, da na san za ki haɗa ba zan bar ki ba. Kina amarya kuma matar mai martaba, sannan sarauniya, ina ke ina yin wani girki yanzu?" "Baki ce komai ba Habibti." "To meye zan ce? Cewa za ki yi, ka kyauta mai martaba na."
Murmushi kawai ta saki, ta ɗauki cup guda ta matso, ta kama hannunsa ta saka masa ciki. Sai ta aza kanta gefen kafaɗarsa. Ke ba za ki sha ba, Habibti? Zan sha, amma na fi so ka fara sha. To masu sauraro, bari mu dakata.